Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya zube zai fara barci, ta dube shi da sanyin murya ta ce, "Alhaji, ya kamata ka san cewa girma kake, ka gane irin wannan rayuwar da kake saka kanka ba mai kyau ba ce. Ka san fa bala'in da ke cikin shan giya, Alhaji, me zai sa ba za ka daina ba?" Alhaji Tasi'u ya kalle ta sosai kafin ya ce, "Murja kenan, wannan halayya tawa da ita kika same ni, kuma na jima a cikinta, saboda haka ke baki isa ki sauya ni ba. Waɗannan abubuwan su ne suke taimakawa walwalar rayuwata. To idan ban sha su ba, me kike so in sha? To ina son ki sani ba zan taɓa dainawa ba, sai dai kawai ki yi haƙuri, don idan kika ce za ki damu akan haka ba za a jima ba za ki gamu da ciwo. Ina da tarin dukiya da lafiya, saboda haka abu biyu ba zan iya barin su ba. Ba zan ɓoye miki ba, ina son mata kuma ina son harkar hawa gajimare shaye-shaye. Aurenki ne ya sa na watsar da matan da muke mu'amala, kasancewarki sabuwa a gona kuma kin yi min yadda nake so, sannan kina jurewa buƙatuna." Murja ta yi shiru kamar ruwa ya ci ta. Wace irin rayuwa ce wannan haka? Wani irin hali ne da Alhaji Tasi'u wanda baya ko shayin ta bakinsa yake faɗin yana bin mata, yana shaye-shaye kuma ba zai iya dainawa ba? Tabɗijam, kawai sai ta miƙe ta faɗa banɗaki don ta yi wanka, lahirin zuciyarta a jagule. Farkon aurenta da Alhaji Tasi'u ta ɗauka sun yi bankwana da matsala, ashe abin ba haka yake ba, akwai sauran rina a kaba. A haka zaman ya ci gaba da turawa, Murja na haƙuri da halayen Alhaji Tasi'u. Su Maimuna ma da Safina sun zo kuma haƙurin su ma suka bata, tunda dai bayan wannan bata da matsala, musamman a harkar jin daɗi, kuɗi akwai su, ci mai kyau ga hutu, ‘yan aiki gare ta har guda biyu, ita dai sauraron su kawai take. Ita daɗin baya ciwa ta daɗi, sai wadda ta auri miji mashayi ce kaɗai za ta san taskun da mace ke faɗawa. Me za a yi da miji ɗan giya? Ga yawan damu kamar inji ya siyo, musamman a yanzu da lallaɓa tun da yake yi ya ja baya, tunda ta riga ta zama 'yar gida, ya kuma riga ya hango cewa abin da ke hannunsa Murja ta fi kwaɗayi. In kuwa haka ne za ta ci arziki, amma ita ma jikinta zai gaya mata. Dama shi irin macen da yake nema kenan, wadda ke son abin hannunsa ta yadda zai bautar da ita tana haƙuri, musamman ita da ya san cewa ba kowa gare ta ba, don babu abin da bai sani ba game da rayuwarta. Akwai wata rana da Alhaji Tasi'u bai shigo gidan ba sai ɗaya saura na dare ya shigo a buge har yana tangaɗi, ya same ta kwance a kan gado tana zaman jiransa, ranta a matuƙar ɓace. Kowane mai gida na ƙwarai a yanzu yana gidansa tare da iyalinsa. Tunani take, wai to ita mai Alhaji Tasi'u ya ɗauke ta, baiwa ko kuma mai gadi? Shi kenan don ya kawo ta ƙaton gida ya jibge mata kayan jin daɗi. Shi da take zamansa sai ta zama mai gadin gidansa, sai ta zama baiwarsa. Wai shin duk masu kuɗin haka suke? Haka auren kuɗi yake? Ita kam ba haka ta saba gani ba, domin Kabir da ke da tarin dukiya ko kusa bai raɓi irin waɗannan halayen ba.
Wato ma ɓacin rai kike yi ko Murja?
Ya faɗa cikin muryar maye. Ta tashi zaune tana goge ƙwalla. Ta yaya zan yi bacci bayan na san mijina yana can waje yana aikata baɗala? Ya ɗaga mata hannu. Kada ki gaya min maganar banza Murja, kuɗinki ko nawa, rayuwarki ko tawa, akan me za ki takura min? Ban son shishshigi, kada ki kuskura ki ce za ki uzura mini Murja. Sai ya fara wani irin tari ya zube bisa gadon kawai, sai ga wani irin amai mai wari yana kwararowa. Murja ta ja baya tana toshe hanci, tana kuka tana cewa, gaskiya baka yi mini adalci ba Alhaji, baka yi wa kanka ba, gaskiya na fara gajiya, ba zan iya wannan ƙasƙantaccen rayuwar ba. Ya ɗaga mata hannu ya daka mata tsawa a fusace yana cewa, idan kika sake gayan maganar banza Murja, zan yi miki dukan tsiya a gurin nan. Ki bar ganina a buge, wallahi duka za ki sha, bana karɓar raini a gun mace. Ni da nake bauta miki, ubanki ne ya bani dukiyar? Murja ta ƙwaƙulo ido a tsorace amma ta kasa cewa komai.
Sai Alhaji ya miƙe ya wuce banɗaki yana ci gaba da faɗa. Murja ta dafe kai tana jijjigawa, na shiga uku. Ni Murja, wani irin rashin dace ne wannan? Da ƙyar ta lallashi kanta, ta miƙe ta tattara zanin da ya yi wa aman. Ita ma kamar za ta sheƙa aman saboda wani wari da tsami da ke tashi. Ba ta da yadda za ta yi, ita za ta wanke dole, domin ba za ta iya baiwa mai aikinta wannan aikin ba. Don raini zai fara shiga, za kuma ta san halin da take ciki duk da cewa sun san halinsa. Sai da ya fito ta shiga ta jiƙa shi a bokiti, ta dawo ta goggoge ko'ina, ta ɗauko turare ta feshe ɗakin da shi, sannan ta zo ta raɓa gefen gado ta kwanta, inda shi ma bayan ya gyara jikinsa ya zo ya kwanta gami da jawo ta a jikinsa. Ta yi saurin janyewa, ya sake riƙo ta, ta buɗe ido sosai ta ce, gaskiya Alhaji, ba zan iya irin wannan rayuwar ba, kawai ka ƙyale ni idan har kana son mu yi zaman lafiya to ka ƙura da wannan shirmen. Alhaji Tasi'u a fusace ce, ke Murja, ni za ki gaya wa maganar banza akan na nemi abin da kuɗina ne ya bani? Ta yi hanzarin tashi zaune tana dubansa ta ce, ban fahimce ka ba, menene kuɗinka ya baka? Ke mana, ai ni gani nake kamar siyo ki na yi, dole in yi abin da na ga dama da ke. Ranta ya dugunzuma a fusace ta ce, wallahi ƙarya kai ka siyo ni da kuɗi, kuma wallahi daga yau ka daina samun komai a jikina har sai lokacin da ka canja halayyarka. Jitai ya zabga mata mari a fusace gami da duruwa daga gadon yana dubanta. Ina gargaɗinki da ki iya bakinki, domin idan ba haka ba wallahi zan miki rashin albarka. Don ni ko kusa ban ɗauki mace a mutum ba, illa abin biyan buƙata. Ki sani ina da halin aje irinki guda 50 idan na so, don ma na taimake ki na aure ki za ki kawo mutane salon iskanci. To zan nuna miki kaina ya fi naki zafi. Ya isa inda ya aje wayoyinsa ya ɗauki ɗaya daga ciki ya duba wata lamba ya kira ya sa ta a handsfree. Ringin biyu wata yarinya ta ɗauka da cewa, Allah ya taimaki ubangidana. Alhaji Tasi'u ya ce, Firiti kina ina? Ta lankwashe murya ta ce, ina gidan su Mary, wallahi yanzu muka dawo daga wata dina. Ya ce, to ku duka ina son kwana da ku a gidana, ya za a yi? Firiti ta ce, yallaɓai, ai duk yadda ka ce haka za a yi, amma madam fa? Ya ce, kada ki damu da wannan, kin san fa halina. Ta yi dariya, haka ne, to ga munan zuwa yanzun nan a motar Mary. Ok, ina jira. Idan ma kun gamu da 'yan sanda ku kira ni, ko da yake na san ma ba ku da matsala da su. Firiti ta ce, yallaɓai kada ka damu, tilas a cika umarninka. Sai ya katse wayar ya juya zuwa falo ba tare da ko dubin inda Murja ke kwance ba. Hankalinta a masifar tashi, tana jin duk abin da ke faruwa. Zuciyarta banda ta farfasa babu abin da take yi. A cikin gidan aurenta za a shigo da karuwai su kwana. Wani irin mutum Allah ya haɗa ta da shi? Ta yi kamar ta fice falon su yi wadda za su yi. Amma tana tsoron ya taɓa ta don tun da ya fara da mari bata san abin da zai yi a gaba ba. Kawai sai ta fashe da kuka. Wani irin bala'i ne wannan? Aure biyu amma duk babu kwanciyar hankali a ciki. Anya kuwa rayuwa za ta ɗore a haka? Tana son gidan Alhaji Tasi'u, amma waɗannan munanan halayen nasa ba za ta iya da su ba. Yaya kenan tun daga shi har yana ikirarin siyan ta yayi da kuɗi? Ashe ita a matsayin baiwa ko wata abin amfani ya ɗauke ta, ba zallar so ne na tsakani da Allah ba. Ashe Alhaji Tasi'u zai iya rufe ido ya ci mutuncinta irin haka. Irin son da ya nuna mata lallai sai a yanzu ta fara gane cewa kuɗi ko ƙaton gida da rayuwar hutu ba su ne masu muhimmanci a zaman aure ba. Soyayya da ƙauna, tausayi, jin ƙai daga miji su ne abu mafi ɗorewa da sanya farin ciki. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a kwance tana saƙa da warwara ba. Ta rinƙa jiyo hayaniya a falon a lokacin 2 na dare ya yi. Hankalinta ya tashi, ta tabbata cewa karuwan da ya kira ne suka zo. Zuciyarta ta ringa bugu tana ayyana mata abubuwa da dama. Sam ba za ta lamunci wannan iskancin ba. Muddin ta ƙyale Alhaji to ya sami lagonta kuma zai mayar mata da gida dandalin karuwai. Unguwa da kowa zai san halin da take ciki da zaman rashin ‘yanci da take yi. Kawai sai ta sako a fusace ta nufo falon. Ta iske su zaune kusan tsirara domin kowacensu daga ita sai pant da brazier. Shi kuma Alhajin wando ne gajere kawai a jikinsa. Duka suna jikinsa sun cika falon da hayaƙin taba, ga kwalabe nan birjik a kan tebur ɗin gabansu. Sam ba su lura da fitowarta ba. Sai da ta ƙaraso har gabansu tana kiran sunansa da fusatacciyar murya.
Tasu'u duka suka yi hanzarin buɗe ido suna dubanta. Shi ma ɗin ido ya zuba mata cikin mamaki da fushi ya ce, "Me ya fito da ke?" A fusace ta ce, "Ban sani ba, wato kana tunanin za ka kawo karuwai cikin gidana ne in amince? Wallahi tallahi ba za ta yiwu ba, wato raini da cin mutuncin har ya kai ka fara shigo min da 'yan iska. Kuna baɗala wanda kake yi a wajen bai isa ba." Sai kuka ya kubce mata. "Wallahi ba zan ɗauka ba, ya zama wajibi su fita su bar gidan nan." Matan biyu suka sheƙe da dariya suna dubanta. Alhaji Tasi'u ya sake su ya miƙe tsaye yana dubanta ya ce, "Gidan da kike ikirari naki ne? Akwai ƙwandala ko ƙwayar bulo na ubanki a ciki da kike faɗin na shigo da mata? Don isa har kina faɗin sai sun fita. Ina so ne in nuna miki cewa komai kyawun mace ba ta ɗaga min kai. Abin da kika hana ni ne na kira har biyu su zo su bani. Nan gidana ne, yana da kyau ki gane ki tsaya iya matsayinki. Idan kika ce fa za ki fara min shishigi, na rantse da Allah sai na yi maganin ki." Kuka Murja take ta ce, "Auren sunna nake yi da kai ba zaman daduro ba, ya kamata ka san haka. Kuma ka ji tsoron Allah, dole ne ka san na fi waɗannan tarkacen karuwan daraja da mutunci a wajenka." A fusace Firiti ta ce, "Ka ja kunnen matarka yallaɓai, kada ta ƙara kiranmu da karuwai." Tana rufe baki Murja ta ce, "Wane suna ya dace da ku? Amsa, banda karuwai, 'yan iska mazinata." Kawai ta ji Firiti ta ɗauke ta da mari. "Uwarki ce karuwa, shegiya mai bakin iya yi." Alhaji Tasi'u ya sheƙe da dariya ya ce, "Kamar kuwa kin sani Firiti, wallahi koro ta aka yi daga gidansu aka ce ta je ta gani a gidan ƙawa fa na auro ta." Maran bai razana Murja ba sai irin waɗannan kalaman da ke fitowa a bakinsa. A ina ya sami wannan bayanan? Kawai sai ta juya ɗaki a guje, ta rusa kuka, ta kife bisa gado. Alhaji Tasi'u ba mijin aure ba ne, dole ta rabu da shi, ita kuma haka Allah ya ƙaddara mata. Daren Murja yadda ta ga rana haka ta ga dare, kuma duk abin da suke a falo tana ji, ƙarshe ma sai da ya ja su suka shige ɗakinsa. Da sassafe ta doka wa Safina waya, tana reshin kuka, ta zayyana mata abin da ke faruwa. Safina ta ce ta yi haƙuri, tana nan zuwa an jima. Ita da Maimuna ta kashe wayar, ta yi lamu idon ta jajir, kanta sai sarawa yake yi. Ta jiyo ƙamshi a kicin, ta san girkin karuwan Alhaji suke yi, ba ta da ikon tashi, babu abin da ke mata ciwo irin kalaman Alhaji Tasi'u da marin da karuwarsa ta yi mata, bai kuma ce komai ba. Wajajen 2 rana Safina ta iso gidan ita kaɗai a dalilin Maimuna ba ta da lafiya. A lokacin Alhaji sun fice shi da Firiti, har lokacin Murja na zube bisa gado. Ko wanka ba ta iya tashi ta yi ba, balle ta nemi abinci. Kanta ke tsananin sarawa, idon ta jajir saboda kukan da ta kwana tana yi. Tana isowa kukan Murja ya dawo sabo. "Ki kalla ki gani yadda na koma Safina, ashe shaye-shayen Alhaji da muka ɗauka ba wata tsaya ba, ashe gagarumar matsala ce da ya yi shekaru a cikinta. Da bakinsa ya gaya min shan giya da mata ba zai iya rabuwa da su ba, saboda kawai na ce ba zan yarda da shi ba sai ya gyara hali. A kwarara min aman giya har da marina, kuma ya kira karuwai biyu suka kwana tare don samun sake ɗaya daga cikinsu har da marina, kuma wai yayi dariya ya ce wai iyayena korata suka yi a gidan ƙawata ya auro ni. Safina, a ina Alhaji ya san zancen nan?" Safina ta numfasa ta ce, "Munafukai ba za su taɓa ƙarewa ba. Saboda haka tsayawa tunanin inda ya sani ma ɓata lokaci ne. Abu dai mai muhimmanci ki ƙwato wa kanki kima da daraja." Ta yaya Safina bayan banza nake a gurinsa har yana ikirarin kuɗi ya sa ya siyo ni? Haka auren masu kuɗi yake da tarin ƙalubale? Me yasa har yanzu ban sami mai kuɗi irin Kabir ba, mai halaye masu kyau? Safina ta ce, "Murja, wannan zamanin fa ya rikice. Kowace mace haƙuri take, musamman mazaje irin naki da suke da kuɗi. Sai ana haɗawa da kissa da haƙuri." Ba za ki fahimta ba Safina, ni da nake zaune ni na san halin da nake ciki. Auren Alhaji Tasi'u ya fara ficewa a kaina wallahi. Safina ta ce, "Haba Murja, duka wata nawa da aurenku kike irin wannan maganar? Haƙuri zaki, kuma a jiya ma ni laifinki na gani, ke ce kika ba shi ƙofar da har ya kira miki mata gida. Ki zama mai jure buƙatunsa a kowane lokaci don ki raba shi da wancan halayyar, tunda dai kina samun jin daɗi da dukiya, kada ki yi wasa da damarki." Murja ta goge ido ta ce, "Safina, duk sanda zai kusance ni tsamin giyar da yake sha ke hana ni sukuni, a hakan nake haƙuri. Ya maida ni kamar wata inji, jiyan ma ƙure ne yi wallahi.
Zanin da ya aman har yanzu yana banɗaki, ban iya wankewa ba. Safina, jin daɗi na banza ne in dai zan ringa fuskantar irin wannan barazanar. Na fahimci cewa Alhaji Tasi'u ya aure ni ne don zama abin biyan buƙatarsa a dalilin ya kasa samun haɗin kaina tun ina waje, kuma don in mai garkuwa a gare shi kada a ce baya da aure, amma ba zai taɓa yarda in juya shi ba ko in faɗi magana ya ji. Duk wata isa da mace ke da ita a gidan miji ni bani da ita, sai ya raba dare a waje kuma ya shigo a buge ya kwanta da ni, kuma wai duk ban isa in yi magana ba. Safina, ki duba da kyau, ta yaya rayuwa za ta tafi a haka? Safina ta ce, Murja, ki ƙara haƙuri, Murja, a hankali idan kika bi shi za ki sami kansa, ki daina bijire masa, ki daina nuna damuwarki da abin da yake yi, da kisa za ki ribace shi har ya dawo hanya. Murja ta yi shiru kawai don ta lura ko kusa ba fahimtar ta ma Safina ta dosa ba. Safina ce ta taimaka mata ta haɗa mata ruwa ta shiga wanka don sam ba ta jin daɗin jikinta. Ga masifar ciwo da kanta ke yi. Safina ta sa Rima mai aikinta ta yi wa Murja farfesu da ɗan faten dankali da ƙwai da kifin ruwa, ta haɗo da lemu ta kawo mata ɗaki, ta tilasta ta ta ci duk da ba ta sha'awar ci. Sannan bayan ta gama ta ba ta paracetamol ta sha. Ba ta bar gidan ba sai da ta ga ta warware, sannan ta amshi kuɗi a gurinta akan za ta je mata gurin malaminta ya yi mata aiki akan Alhaji Tasi'u. Wannan ya ɗan kwantar mata da hankali, ta baiwa Safina 50,000 ita ma don ta sha mai. Tana matuƙar godiya ga Safina, saboda haka ba ta ƙyashin ta yi mata komai domin ita ma ta yi mata halacci a rayuwa. Rayuwar Murja a gidan Alhaji Tasi'u ta ci gaba da tafiya cikin rashin jin daɗi da kwanciyar hankali, domin kuwa a maimakon abu ya sauƙi sai ya yi gaba. Duk iya yadda ta so ta shawo kan abun ya faskara, har haƙuri ta bashi akan cewa za ta ci gaba da biyan buƙatunsa koyaushe, ya daina kawo mata gidansu, amma bai ji ba. Giya da sauran kayan maye babu abin da ya fasa sha, ko da yaushe a buge yake shigo mata. Amai kuwa kamar ƙa'ida ko da yaushe cikin aikinsa take, sannan kuma kuskure kaɗan zai falle ta da mari. Duk fuskarta ta yi shatin yatsunsa, ya fi son mari fiye da komai. Duk iya haƙurin da Murja za ta yi ta yi, amma ta ga bai amfane ta ba. Alhaji Tasi'u baya ta tata, abin da ya ga dama shi yake yi, ita ma kuma a yanzu tsoronsa take yi. Tun wata rana da ya zane ta da bel, haka karuwansa ko baya gidan ya ba su dama su yi duk abin da suke so. Duk ta rame ta fige, sai haske kawai ta daɗa yi. Rayuwar duka da ƙuntata a gare ta. Ranar wata Alhamis tana ɗaki da hantsi tana bacci, kasancewar jiya kwana ta yi tana aikin Alhaji Tasi'u. Ta tashi a jigace, jikinta duka ciwo yake, ta samu ta yi wanka sai ta sha maganin raɗaɗi da ciwon kai ta kwanta. Bata farka ba sai wajen azahar. Burosh kawai ta yi, ta ɗauro alwala, ta fito falo don sama wa cikinta abin da za ta ci saboda yunwa da ke ƙwaƙularta. Kawai sai ta ga mata su uku sun bararraje. Firiti ce ita da wasu ƙawayenta, kowaccensu cikin shigar ƙananun kayan da suka fi kama da tsirara, kowacce da sigari a hannunta suna zuƙa, ga kwalaben magani da na giya a gabansu. Ita Firiti ma dogon wando ne kawai a jikinta, ta yi ɗaiɗai bisa kujera kamar gidan ubanta. Sun ɗebo lemuka da kayan da ke zube a firij, ga ƙamshi na ta tashi a kicin. Habawa Murja ta zo wuya, cikin wata irin fusata ta ƙaraso tana musu duban ƙasƙanci da tsana ta ce, "Uban waye ya baki izinin shigo min gida har ki kawo karuwan ƙawayenki kuna min iskanci? Gidan ubanki ne ko na uwarki, ko kuwa nan ma an gaya miki dandalin shaiɗan ne?" Firiti ta sheƙe da dariya tana mata duban raini ta ce, "Ke yanzu har kina da bakin magana a wannan gida, gidan da baki da ‘yanci a cikinsa, gidan da aka kawo ki ki gadi? To bari in sanar da ki, ta kowace fuska na fi ki matsayi a gidan nan. Tun kafin ki san za ki shigo nake zuwa in kwana in yini duk abin da nake so. Saboda haka ke baki isa ki hana ba, kuma ki bi a sannu, idan ba haka ba wallahi zan sa a yi out da ke a kuma ci gaba da raɓewa a gidan ƙawa, tunda gidan iyaye ya fi ƙarfinki." Murja ta yi kukan kura ta dira a kan Firiti tana dukanta ta ko'ina. Ai gwara ni tunda ban zama jaka, taxi, karuwa ba wadda kowane ƙato zai zo ya sauke buƙatunsa a kaina ba. Ban zama karuwa da ta mai da zina sana'arta ba. Haba, rigima ta kaure. Murja ba ta taɓa sanin Tana da ƙarfi ba sai a wannan rana. Tana dukanta, ita ma tana dukanta, kuma sa'ar da ta yi ta danna Firiti shi yasa bata iya tasiri a kanta ba. Ƙawayen Firiti ne suka shiga raba su. Da ƙyar Murja ta ɗaga ta, ita ma Firiti ta taɗe ta da ƙafa, ta kifa da baya. Ai kuwa a take jini ya fara fitowa a bakin Murja. Ta miƙe kamar mahaukaciya tana cewa, "Idan a da kin zo ki yi mulki da iskanci a gidan nan, yanzu wallahi baki isa ba. Ina cikinsa, kuma ko shi kwarton naki da ya ɗaure miki gindi bai isa ya hana ni in koya miki hankali ba." Sai ta nufi kicin da sauri, inda ta tarar da Rima mai aikinta tana soya kaji tana kuma girki. Ta buga mata tsawa, bakinta jini na fita. "Uban waye baki izinin wannan aikin?" Jikin Rima na rawa ta ce, "Su ne suka ce na yi musu." Murja ta sake buga mata tsawa, "Maza ku ce ki bani waje, kuma daga yau idan wata karuwa ta sake baki aiki a gidan nan, to ke ma a bakin aikinki." Kawai sai ga Firiti ta faɗo kicin ɗin tana hayaniya, "Ke ƙaramar 'yar iska, baki isa ki hana ni aikata abin da na so a gidan nan ba wallahi. 'Yar talakawa, kuma wallahi sai kin gwammace yau baki faɗa da ni ba." Murja na ƙarasowa ta daki kaskon da ake soyar kajin. Ai kuwa sai ya zubo a ƙafafun Firiti. Ta zuba wani ihu a gigice gami da kifewa a ƙasa tana kiran ta shiga uku. Ƙawayenta suka sheƙo a guje suna ganin abin da ya faru suka hau salati. Ihu Firiti take, "Ku taimake ni Sakina, na shiga uku. Ku kira Alhaji, ƙafata." Murja na tsaye ƙiƙam, babu alamun nadama a fuskarta, ta ce, "Daga yau ki sake shiga gidan aure ki ce za ki mai da shi gidan karuwai, shegiya asararriya." Nana nan Sakina ta kira Alhaji Tasu ta sanar da shi abin da ya faru, ya ce gashi nan zuwa. Murja ta fice daga kicin ɗin tana cewa, "Ya zo, ina jiransa, wallahi ba na shayin kowa, na ƙona ki kuma na ƙona banza. Idan da abin da za a yi, bismillah, daga ke harshe a shirye nake da ku." Bata shiga ɗaki ba, ta zauna a falo, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sai huci take. Duk da abin da ta yi wa Firiti ranta bai mata sanyi ba. Cikin minti 15 sai ga Alhaji Tasi'u ya bayyana. Har lokacin Firiti ihu take, tuni ƙafa ta ruruce sosai. Ƙawayenta sai sannu suke faman yi mata, su rasa ta yadda za su taimake ta. Kuma Murja har lokacin tana falon, ta ma kwanta kan kujera, ita ma sauraron zuwansa take ta gani idan zai fifita karuwa akan matar gida. Yana shigowa bai bi ta kan Murja ba saboda jiyo ihun Firiti da ya yi, ya tarar da ita a jigace. Sai juyi take tana riƙe da ƙafa, tana ganinsa ta sake rikicewa da kuka. "Ka taimake ni yallaɓai, matarka za ta halaka ni." "Me ya faru?" Sakina ta ce, "Wallahi matarka ce ta ƙona ta da mai. Wai akan mun zo gidanta mun sa a yi mana girki." A fusace ce, "To gidan na ubanta ne?" Sai ya juyo falon a fusace. Murja ta yi zumbur ta miƙe tana kallonsa. Yana zuwa ya ɗauke ta da mahaukacin mari a fusace. "Don ubanki kina hauka ne za ki nemi ki nakasa 'yar mutane? Ban yi miki gargaɗi a kan gidana ba?" Murja ta dafe kunci a gigice. "Akan karuwa kake marina saboda na ɗauki mataki? To wallahi tallahi." Bata ƙarasa ba ta jiyo ya yi bol da ita. Ta kife a ƙasa, dama ga bakinta jini duk ya taru. Kawai sai ya zara bel ɗin jikinsa ya hau zuba mata yana cewa, "Idan baki da hankali ni zan koya miki. Gidan ubanki ne ko kuwa kayan abincin daga gidanku aka kawo ki da su? Akan kishin banza za ki kashe mutum a gidana, ki jawo min mahaukaciya. Na gaya miki baki isa ki hana ni rayuwa ba. Tun kafin na san ki na san Firiti, akan ta kuma wallahi zan ragargaza ki." Bai saurara ba sai da ya ga ta daina motsi, alamun ta suma, ko ina jikinta shatin duka ne. Sannan ya je ya sungumi Firiti ya fice a mota. Ƙawayenta suka rufa masa baya. Rima mai aikin Murja ta ruɗe ta buɗe firji da gudu ta ɗauko robar ruwan Swan ta buɗe ta sheƙa mata. Ta farfaɗo ta ji duk jikinta ya ɗaure. "Ɗauko waya ta Rima, ki kira min Safina ta zo da gaggawa ta ɗauke ni a gidan nan. Wallahi ko Tasi'u ne ƙarshen masu arziki a duniya, yau na gama aurensa. Kuma ba zan yarda da wannan dukan da ya min ba, ɗan iska fasiki." Rima ta ɗauko wayar a ɗaki ta kira Safina ta ce ta zo in ji Murja. A lokacin tana mota za ta je unguwa, don haka ta canja hanya ta taho gidan Murjar da sauri. Rima ce ke gasa mata jiki da tsumma da ruwan ɗumi. Safina ta zabga salati. "Murja, waye ya yi miki irin wannan dukan?" Murja na shashsheƙa ta juye mata komai. Safina ta ce, "Wannan an yi ɗan akuyan mutum Banda iskanci, har karuwa ta fi matar gida ‘yanci, har ya iya rufe ido ya yi miki wannan dukan kamar ya sami jaka. Wannan kam ba gidan zama ba ne, tashi mu je asibiti a duba ki, mu wuce gida kawai. In ya so ya biyo ki da takardarki. Da ƙyar Murja ta iya miƙewa ta shiga ɗaki, ita da Safina suka ɗebo duk abubuwanta masu muhimmanci kamar kuɗi, gwalagwale da suturu. Rima ta taimaka musu suka zuba a mota. Murja da yake sun yi wa Maimuna waya ta zo, ita ce ta ja motar Murja. Safina ta shiga tata, sai da suka ji asibiti aka duba ta sannan suka wuce gidan Safina. A gidan suke tattaunawa. Ita dai Murja har lokacin kuka take, tana cewa wai me yake faruwa da ni ne? A cikin wata 8 na yi aure biyu, kuma aure a ce na duka. Ni dai ban taɓa haɗuwa da wannan masifar ba sai a yanzu. Ba zan iya jure wannan jin daɗin na wahala ba wallahi. Da zama da ɗan giya ai sai dole. Maimuna ta ce ni kaina ina al'ajabin wannan abin, aure biyu duka babu dace a ciki. Gaskiya gwara ki rabu da shi, don kuwa waɗannan mummunan halayen ba zai iya rabuwa da su ba. Idan ba haka ba baƙin ciki zai saka miki wani ciwon. Safina ta je ajiyar zuciya ta ce ƙarin iskancin da yake mata ma don ya san halin da take ciki. Ba mu san munafikin da ya sanar da shi ainihin Murja ba, amma yanzu ki rabu da shi, idan ya gaji muna jiransa ya biyo ki da takardarki. Idan kuwa ya nemi ki koma to tilas sai an kafa masa sharuɗa. Murja ta yi hanzarin cewa wallahi ba ni komawa Safina. Bayan Alhaji Tasi'u ya dawo ya tarar bata nan, Rima ta yi masa bayanin komai. Ya yi dariya yana cewa baki da hankali Murja, ki je idan kika gama zaman naki za ki dawo. Kina tunanin zan bibiye ki ne alhali na gama cin moriyar ganga? Ya sake sheƙewa da dariya domin ya san abin da ya sama ya ci gaba da zama da ita, saboda ta zame masa garkuwa da masu surutun cewa baya da mata, amma da tuni ya sake ta tunda duk abin da yake so ya gama samu. Amma duk da haka ba zai sake ta yanzu ba. Sai da shiga ɗakinta ya ga duk ta ɗebe kayanta hatta da gwalagwalanta, mota ma ta ɗauke. Ya sake yin dariya ya ce naki wasa ne yarinya, za ki gane cewa baki da wayo. Ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka ya fito, ya sa Rima ta kawo masa abinci, sannan ya yi wa Rahama waya, sabuwar yarinyar da ya samu. Ya ɓare a leda ya kuma samu haɗin kanta sosai. Ya ce ta zo gidansa yanzu yana so su kwana tare tunda Firiti tana gida tana jinya. Abin da ya sa yake ji da Firiti tunda yake harka bai taɓa samun 'yar soyayya irin ta ba, sannan ta daban ce, ko da yake bai sani ba ne akwai aikin asiri, don kuwa ba haka nan Firiti ta bar shi ba. Shi yasa duk da daɗewarsu yana bala'in ji da ita. Kusan kwanan Murja 5 a gida, amma babu labarin Alhaji Tasi'u. Tun suna saurare har suka fara sarewa, amma dai Safina ta ce ba za a neme shi ba, a bari ya gaji ya zo da kansa. Murja ta ce kai ya sanin da kika yi masa, amma a yanzu yadda baya tattawa zai iya sarewa bai zo ba. Ai tuni na fahimci auren sha'awa yayi da ni wallahi. To an ƙyale shi har aka rufa sati 2 shiru kake ji, suna saurare shiru. Kai har aka ci wata guda, don haka Safina ta buga masa waya bayan sun gaisa ta ce Alhaji, Murja ta dawo gida tsawon wata guda amma babu kai babu labarinka, me yake faruwa ne? Alhaji Tasi'u ya yi murmushi ce to Safina, in zo in ce me bayan ba ni na ce ta taho ba, na yi zaton hutawa ta zo yi, ai za ta dawo. Safina da takaici ya ƙume ta ce wani irin hutu kuma bayan ka san irin dukan da kai mata, ai sai ka zo idan auren ne baka yi sai ka zo ka aiko mata da takardarta. Ya gyara zama bisa kujerar ofis ɗin sai ce sake kuma Safina, ai ni ina son matata saboda haka ba zan sake ta ba. Ranta ya soma ɓaci ta ce au kana son ta amma akan karuwa ka kusa ka kashe ta da duka? Wannan kuma ai ita ta janyo don ta riga ta sani ba na ɗaukar raini a gidana tunda ba gidan tsohonta ba ne, kawai ki gaya mata idan ta gama zaman ta dawo ina jiranta. Safina ta ce ai kuwa ta ce ta gama aurenka saboda haka kawai ka sauwaƙe mata. Alhaji Tasi'u ya saki dariyarsa ta fito fili ya ce ban gaji da ita ba, ina son matata don haka ba zan sake ta ba. Sai kashe wayar. Safina ta sauke wayar a kasalance tana duban Murja ta ce da alama dai Alhaji Tasi'u ba zai sake ki da daɗi ba Murja, yana ta ikirarin yana son ki, to ina so yake kana jibgar mace kana kawo mata karuwai a shagiya a gidanta. Murja a fusace ta ce ai ko wallahi bai isa ba, ko yana kwana da uwarsa sai ya sake ni, Don kuwa na tsane shi, ba na ƙaunar ci gaba da zama da shi. Safina ta dafo ta ta ce, "A'a Murja, kada ki gaggawar yanke hukunci. A ganina ki haƙuri ki koma mu gani, idan ya gyara halinsa sai ku daidaita, idan kuma ya ci gaba dole ne ya sake ki, don ba a aure a dole." Murja ta yi saurin girgiza kai. Safina Tasi'u ba mijin zama ba ne, sam babu farin ciki a zaman gidansa. Duk yadda Safina ta so ta shawo kan Murja, amma ta ƙi yarda, sai da ƙyar ita da Maimuna suka shawo kanta da shawarwari har ta amince. Wai kuma don rashin aji bai zo ɗin ba, haka suka shirya suka mayar da ita. Bayan nan Rima ce kawai a gidan. Ta yi farin ciki da dawowar Murja, sai dai a tsorace take kallon su kamar ba ta son su shiga ɗakin. Ai kuwa suna shiga suka iske mace kwance a bisa gado, daga ita sai pant. Duk suka yi turus a tsorace suna kallonta. Safina ta ce, "Kada ku yi magana, mu koma falo." Suka dawo suka zube bisa kujera. Safina ta kira Rima ta ce, "Wace ce wancan a ɗakin Murja?" Rima a tsorace ta ce, "Sunanta Anti Rahama. Tun ranar da Anti Murja ta bar gidan nan ya kawo ta, tare suke kwana." Ran Murja suya kawai yake, ta kasa cewa uffan. Safina ta ce, "To je ki Rima." Sai da ta yi masa kira biyu ya ɗauka ta ce, "Alhaji, mun dawo da Murja, amma kuma mun tarar da wata kwance a ɗakinta. Ka yi wani auren ne amma ka kasa sakin Murja?" Alhaji Tasi'u ya ce, "A'a, ba aure ne ba, ƙawata ce kawai. Amma bari na sa ta tafi kawai tunda mai gidan ta dawo." Sai ya katse wayar. Suna zaune jugun-jugun. Kowacce na auna al'amarin zaman wannan aure. Wajen minti 20 sai ga Rama ta fito daga ɗakin a shirye cikin doguwar riga rataye da jaka, tana yauƙi da yatsuna. Ta wuce ko kallon su bata yi ba. Suka bi ta da kallon tsiya. Ita dai Murja don Safina ta hana ta magana ne, shi yasa kawai ta yi shiru. Gaba ɗaya auren ma don sun yi mata dole ne, amma ya fice a ranta. Ta so a ce ya sake ta tunda ta tsira da mota da gwalagwalai da kuɗi. Matsalar za ta zo mata da sauƙi kafin ta sami wani namijin. Ba su jima ba suka tafi suka bar ta. Bayan sun jaddada mata ta yi haƙuri ta kuma haɗa da ƙissa, sannan suka sake koma mata gurin malami duk dai a kansa. Duk da dai an yi ɗin amma ba a yi nasara ba. Ranar ma a buge ya shigo duk da sanin cewa Murja ta dawo. Duk iya yadda ranta ya ɓaci amma ta daure, ranta a ƙuntace, babu wata tarayya da ta samu, domin kamar dama jiran dawowar ta yake, ya afka mata yana ta tsamin giya. Bayan sun gama kuma ya sheƙa wa gadon aman giya, ya tsallake ya shige banɗaki ya yi wanka, ya fice ɗakinsa ya yi kwanciyarsa. Ko motsi Murja ba ta iya ba, ya zama dole ta haƙura, ba za ta taɓa iya wannan ƙazamar rayuwar ba. Tana kuka ta yi aikin ɗakinta, ta feshe da turare, don a duniya babu abin da ta tsana irin warin giya ko na taba. Alhaji Tasi'u ya yi nisa da ba zai taɓa jinkira ba, muddin ta ci gaba da rayuwa da shi to za ta dawwama ne a cikin baƙin ciki. Ta waye gari rai a ɓace har ta iso dining table. Ta tarar Rima ta gama shirya komai amma shi bai fito ba. Ta zauna ta yi break ɗinta. Duk da cikin nata ma a ƙunshe yake da ɓacin rai. Kwananta 5 da dawowa gidan Alhaji Tasi'u, duk safiya ta samu dining a cike da kayan breakfast wanda Rima da Kuku suka shirya musu. Gaskiya ranta na son daular da ke gidan, amma ɓacin ran halin da take ciki hana ta gane jin daɗin. Ta ɗauko maganin da Safina ta kawo da rubutun duk abubuwan da aka ce. Ta ja nata gefe tana ci. Ba ta fi minti 5 da farawa ba shi ma ranar ya tashi da wuri, kasancewar jiya bai shigo a buge ba. Shi yasa ya tashi da wuri. Yana sanye da jallabiya ruwan madara, yana ƙarasowa ko zama bai yi ba ya ce, "Ungwana." Murja ta juyo tana kallonsa, takarda ce a hannunsa. Ta karɓa yana kora mata bayani. "Takardar ki ce na sake ki saki uku. Idan kin gama karyawa sai ki azama ki tafi inda kika fi wayo. Motata da na baki na ɗauki makullin a bata. Gwalagwalan da na saya miki duka na ɗiba. Sutura dai da sauran abubuwa za ki iya ɗibar kayanki. Dama dalilin da yasa nake sakin ki a farko kenan, ba wai don ina son ki ba. A'a, ai duk abin da nake nema na samu. Na ƙi saki ne don ki tafi da mota da gwalagwalan da na saya miki. Shi yasa na yarda ki dawo domin na karɓe abubuwa na."
Murja ta ji kanta na juyawa, jiri na nema ya kwashe ta, jin maganganunsa take kamar saukar aradu. Wata zazzafar ƙwalla ta zubo mata, ta dube shi murya a sarƙe. Ka cuci ni Tasi'u, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma bana baƙin cikin rabuwa da kai, domin nema ko kusa bana ƙaunar ka, amma ka sani dole ne ka dawo min da abubuwa na, don kuwa ka riga ka bani su kyauta. Alhaji Tasi'u ya sheƙe da dariya game da faɗawa bisa kujera ya ce, baki da wayo Murja, abinda duk na faɗa miki na riga na aiwatar da shi, illa kawai na baki minti 30 ki kimtsa ki wuce inda na ɗauko ki. Idan kuma kina da mai karɓar miki to ina jira ki kirawo shi ya zo. Abinda baki sani ba shine ni na mayar da mace kamar hula ne, yau in saka wannan idan ta fara isa ta in cire in ɗauko wata. Idan har ina son mace zan iya kashe ko nawa ne domin in mallake ta, musamman idan na ga cewa ba za ta bani haɗin kai ba kafin aure. Amma fa da zarar na samu na biya buƙatata to zan sallame ta. Ni ba zan iya zama da aure ba domin ba zan juri takura da sa ido ba. A cikin matan da na aura ke ce ma wadda muka jima ban kore ki ba. Sai ya kwanciyarsa ya ɗau remote yana canja tasha. Murja ta shige ɗaki a guje, zuciyarta na tururi. Ta ɗau waya ta kirawo lambar Safina a kashe. Ta kira ta Maimuna tana ringin ba ɗauka ba. Ta kira ta Jarumi Najib shi ma a kashe. Kukan ma ya ƙi zuwa illa ƙirjinta da ke wani irin suya. Ba komai ke ɗaga hankalinta ba irin asarar da take hangowa, rashin motar da ta saba da ita da kuma gwalagwalan da take takama da su. A ganinta su Safina suka cuce ta da suka takura mata ta dawo gidansa, ashe tsautsayi da rashin rabo ne. Tasi'u ya cika cikakken mayaudari, to yanzu wace riba ta ci kenan a cikin auren? Babu, sai ma wuyar da ta sha. Sai a lokacin ta ji ta fara kuka, tana ƙarewa ɗakin kallo sama da minti 40 ta kasa motsawa balle ta yi yunƙurin tashin tafiya. Sai ga Alhaji Tasi'u ya leƙo ya ganta zaune a bakin gado, hannunta a haɓarta ya ce, ya zaman me kike yi ne? Kusan awa guda baki tafi ba. Idonta a jajir ta ce, babu inda zani har sai ka dawo min da motata da gwal ɗina. Ya zare mata ido ya ce, kin san bana wasa da ke, gida kuma ba na uban kowa ba ne, nawa ne. Saboda haka na ƙara miki minti 15 ki shirya ki fice, idan ba haka ba kuma tabbas jikinki zai gaya miki, kuma za ki fita daga ke sai kayan jikinki. Ta miƙe cikin rashin hayyaci, wannan shiga uku da mai ta yi kama da gaske yake yi zai iya naɗa mata dukan kuma ta yi biyu babu. Don haka da hawaye shaɓe-shaɓe ta buɗe kwaba ta fara haɗa kayanta cikin akwatunanta. Bayan ta gama ta dubi duk wani abu mai muhimmanci nata, ko da ta duba gurin ajiyar gold ɗinta bata tarar da su ba. Dama makullin motarta a kan madubin yake, shi ma ya ɗauke. Kuɗi kawai ta tsira da su 48,000. Haka ta fito tana janye da akwatin. Rima ce ta taimaka ta ɗaukar mata suka fice. Yana kwance a falon yana waya, tana zuwa daidai inda yake ta tsaya, idon ta fal da ƙwalla ta ce, Allah ya isa azzalumi macuci, kuma wallahi sai na karɓi kayana ko ta tsiya ko ta arziki. Sai ta fice fu da saurin gaske. Ta jima kafin ta sami a daidaita sahu, kasancewar titin nasu yawanci sai motocin gida ke wucewa. Suka yi sallama da Rima, ita ma tana tausaya mata ta tafi. Ita dai Safina sai ganin Murja kawai ta yi na kiciniyar shigo da akwati. Ta miƙe da hanzari daga breakfast ɗin da take yi tana cewa, lafiya kuma? Murja ta zube a kan kujera. Idonta ya kawo ruwa amma ta kasa magana. Safina ta zauna a kusa da ita. Lafiya Murja, me yake faruwa? Ko Alhaji Tasi'u ya sake ki ne? Murja ta gyaɗa kai da muryar kuka ta ce, kuma ya ƙwace motar da ya bani da gwalagwalai na duka. Safina ta zabga salati, saboda shi mahaukaci ne bayan kyauta ya baki. Ka ji ƙaramin ɗan iska, ta yaya kika bar shi har ya ɗebe? Murja ta goge ido ta ce, ban taɓa tunanin zai yi min haka ba. Lafiya lau fa ina karyawa ya zo ya ɗebe su, suturu kawai ya bar ni da su. Su ma da na ƙi tafiya na ce sai ya bani kayana. Cewa yi idan ban tafi ba ko kayan sawa ba zai bari na tafi da su ba, kuma zai yi min duka. Ashe gadar zare ya shirya mana, shi yasa ya ƙi sakina da na dawo gida, saboda ganin na taho da motata da gold ɗina. Safina ta ja numfashi ta ce, amma Tasi'u akwai tsinanne, dama wannan shegen daga ganin idonsa ba ɗan arziki ba ne, shege. Murja cikin kuka ta ce, wallahi sai na ƙwaci haƙƙina Kotu zan kai shi, ai ya riga ya bani kyauta. Safina ta ce, kai ya Murja, babu wata riba da zaki ci da shari'a da Alhaji Tasi'u, illa ki ɓata lokacinki. Yadda yake babba mai kuɗi, babu inda zaki je ki yi nasara, kawai ki yi masa Allah ya isa, shege ɗan iska. Murja ta baje akan kujera ta ci gaba da kuka. Ni kam na banu, bani da sa'a a aure, ko ina babu daɗi, me ke faruwa ne? Safina ta ce, kada wannan ya sa ki karaya Murja, ai har yanzu da kyawunki, kuma ba za ki sake aure ba sai mun yi bincike. Murja jijjiga kai kawai take tana cewa, na gaji da auren duka Safina. Duk irin yadda nake tunanin zan yi auren jin daɗi na huta, abin ba haka yake ba. Ni gaskiya yanzu tsoron aure nake. Maza duka 'yan iska ne, ba sa ɗaukar mace da daraja. Safina ta ce, ki daina yi musu kuɗin goro Murja, akwai masu kirki, dace ne kawai baki ba, amma aikin ji an ce wanda ya nace wataran zai dace. Wani irin dace Safina, na duka da mari ko? Murja ta faɗi tana hawaye, ta ci gaba da cewa, tuna na fito na bar gida nake haɗuwa da abubuwan da ban san suna faruwa ba, duka, zagi da mari. Wallahi ban taɓa sanin auren duka ba sai yanzu. Safina ta dafo ta, ki yarda dace ne baki ba, amma zuwa gaba ina tabbatar miki za ki dace. Ita dai Murja shiru kawai ta yi wannan rana, ba ta da walwala. Kamar zuciyarta za ta fashe, ji take kamar dukkan damuwar duniya aka tattaru aka sauke mata a tsakiyar kanta. Sam ba ta taɓa zaton abin zai zo mata haka ba. Idan ta yi duba da irin auren da ta yi da Kabir, alhali yana da kuɗi, amma ko kusa bai raɓi ɗaya daga cikin halayen da ta riski mazacenta da su ba. Sannan idan ta yi duba da yadda wasu matan ke shanawa da morewa idan suka auri masu kuɗi, to ita kam gashi ta yi har guda biyu babu riba sai asara. Tun da aure ne na wahala da duka, sannan sai an saba mata da jin daɗi sai kuma a sako ta. To sa'a ne ba ta da ita ko kuwa dacen ne ba ta yi ba kamar yadda Safina ta faɗa? To ta yaya za ta gane mijin nagari ta aura? Don ita kam ba za ta taɓa yarda da auren talaka ba, duk kirki da halin ƙwarai ɗin da yake da shi. Don babu abin da ta tsana irin talauci da rayuwar wahala, kuma saboda talaucin ta ɓata da kowa nata har aka kore ta. To kuma ta yaya za ta auri talaka a zo ana mata dariya? Babbar damuwarta a yanzu ita ce ta yadda za ta gane miji mai halayya ta gari ta aura, kuma mai kuɗi, tunda su ba ganga ba ne balle ta ƙwanƙwasa ta ji. Shi ne abin da ke ɗaga mata hankali. Ta riga ta saba da rayuwar daula, ba za ta iya haƙura da ita ba, amma kuma a yanzu tsoron auren take yi. Haka ta kwana idonta bai ga bacci ba. Da sassafe ma ba ta iya hasala komai ba har zuwan Maimuna, sannan ta fito falon ta karya, suka zauna suna sake tattaunawa bisa ga matsalolin Murja. Safina ke cewa, idan kuma ba za ki auren ba, to sai ki saki jiki da maza ki tara abin duniya kawai. Murja ta ce, kai Safina, wannan rayuwar ba ta dace da ni ba, yadda nake yar dangi gaba da baya, idan aka gane ni ai kuma na shiga uku, sai tsanar ta fita da, sannan a ce asarar ta yi yawa, ban yi auren da nake so ba, na bige da karuwanci, gwara dai na yi auren shine zan yi wadaƙata, na shana ko ina na shiga a san cewa na tako arziki. A sannan nake so na mayarwa da dangina martani da su san cewa gata ne wa rayuwata ba butulci ba kamar yadda suke tunani. Safina da Maimuna suka jinjina kai suka ce, kuma fa haka ne Murja, wannan tunani ne mai kyau. Komai na tafiya yadda ake buƙata ta ɓangaren Kabir. Rayuwa ta fara sauƙaƙa a gare su, domin kuwa an buɗe kanti a sa'a. Ana ciniki babu laifi. Tuni Kabir ya fara gogewa ya kuma rungume ta a matsayin zaɓin da Allah ya yi masa. Duk da cewa harkar abinci ya sani, wadda tun tasowarsa da ita ya buɗe ido a kasuwar Singa, amma kuma tun da ta bar shi ya amsa wadda Allah ya yi masa. Shi ne ke fita da sassafe ya buɗe kanti, sannan Isiya shi ma ya zo. Kasancewar duk baƙin da za su zo da Isiya suka saba, a hankali shi ma suka san shi. Sannan a cikin kasuwar ma akwai mutanen da ke zuwa su ɗebi kaya, su fasa, su siyar, su ɗebi ribar su, su dawo da kuɗi, su sake karɓa. To sun saba da Kabir kasancewar yana da hazaƙa da juriya ga fuskar mutane. Kullum akwai kuɗin da Alhaji Barau ya saka masa zai rinƙa ɗauka a kullum don hidimar iyalinsa a gida. Alhamdulillahi kuma duk da babu yawa, Kabir na matuƙar ƙoƙari. Baya dai da halin siyo kayan abinci ya aje, Amma yana ƙoƙarin baiwa Sumayya kuɗi ta ba wa almajirinta ya yo mata awo ta dafa musu. Har da Hajiya hankalinsu ya fara kwanciya, domin dai kuncin da aka shiga baya Allah ya fara yayewa. Kullum Munir ke zuwa ya ɗauke shi, kasancewar shi ma gurin aikinsa da wuri yake fita, sai dai Asabar da Lahadi Kabir ke hawa a daidaita sahu. Duk da shi yayi yayi kan Munir ya daina wahalar zuwa ya ɗauke shi, amma bai ji ba. Idan ka ga bai zo ba, to fa uzuri gare shi babba. Babu abin da Kabir zai ce da Munir sai addu'ar alkhairi, domin ya cika aboki ɗan halak. Wata 5 da buɗe rumfa ta ƙara haɓaka. Alhaji Barau ya sake ba da kuɗi, duk oda yana zubawa Kabir. A lokacin ne Isiya ya koma can kantinsu, tunda Kabir ya gane komai, sai dai akwai yaro da Kabir ɗin ya samu yana taya shi zama. Hankalin Kabir ya fara kwanciya, wannan zuru-zuru da ya yi a da ya firgice babu duk ta nuna shi a yanzu ya ɗan fara daidaita, duk da cewa dai ba wai wani abu ne na ku zo mu gani ba, amma dai an fi da, domin babu laifi ana samu iya gwargwado. Kabir ya riƙe amana da gaskiya. To lokacin da ake sa rai da tsammanin Kabir zai dawo hayyacinsa, a lokacin ne kuma ƙaddara ta fara kutso kai. Abu na farko da ya fara shine idan Kabir ya aje kuɗi a kanti sai ya zo ya tarar babu wani abun. Idan kuma aka bashi ko da a aljihu ya aje, to idan ya ɗebo ya sake ƙirgawa sai a ga babu kuɗin da yawa daga ciki. Hankalinsa ya fara tashi. Abin da ya fi birkita shi, ranar wata Juma'a ne yana fita kasuwa, ba zama ya yi ba, sai ya bar Imrana a kanti ya shiga cikin kasuwa domin bincikar waɗanda yake bi bashi. Cikin awa guda ya amso kuɗi da yawa ya dawo kanti, nan ma an yi ciniki mai yawa, aƙalla kusan miliyan 3.5. Ya aje su cikin durowa ya kulle kanti. Lokacin sallar Juma'a suka tafi masallaci. Bayan sun dawo ne ya yi niyyar ɗibar kuɗi ya shiga banki ya zuba wa Alhaji Barau a cikin akawun ɗinsa. Ai yana ɗebo su ya ga sun faɗa. A gaggauce ya hau ƙirgawa, Imrana yana taya shi, sai ya tarar babu 900,000 a ciki. Hankalinsa ya yi bala'in tashi. A birkice yake duban Imrana ya ce, "Imrana, an daɗe ana sata a cikin kantin nan, me yake faruwa ne?" Imrana ya ce, "Kabir, nawa ka ajiye kai?" Ya ce, "Miliyan 3.5 ne. Duka ko awa ɗaya ba mu yi da fita ba mun dawo, amma a ce babu 900,000." Imrana ya ce, "Kabir, tare da kai muka je masallaci muka dawo, kuma wallahi ban san ma ka aje kuɗi ba, balle in san yawansu." Kabir sai ya haɗa zufa yake, ya ce murya a shaƙe, "Ba kai nake zargi ba Imrana, amma wannan abin ɗaura kai da al'ajabi ne. Babu wata alama da ta nuna cewa an ɓalla kantin nan an shigo. Me yake faruwa ne? Da wani harshe zan ce wa Alhaji an nemi kusan miliyan 1 an rasa?" Yinin ranar Kabir ya rasa inda zai tsoma ransa, duk tunaninsa ya tsaya, ya rasa ta inda zai fuskanci wannan al'amari, balle har ya gano wanda ke masa wannan ta'adin. Ƙarshe Imrana ya baiwa kuɗin ya je banki ya saka, domin shi kam komai ya ƙwace masa. Har ya je gida baya da natsuwa, wanda ya sa Sumayya ta fahimci yana cikin damuwa, amma da ta tambaye shi sai ya kasa gaya mata, ya ce baya jin daɗi ne kawai. To a ganinsa ta yaya zai faɗa, waye zai yarda da shi? Maimakon abu ya yi baya sai ya fara yin gaba, asara daki-daki, ko da yake sata za a ce, amma ba a san ta yaya ake yin satar ba. Matuƙar kuɗi za su shigo hannunsa ya ƙirga su, to fa matsala ta auku. Abin da shi ma kuma bai gane ba cewa shi ne da matsalar, balle ya ringa bar wa Imrana ya ƙirga. Ya ɗau matakin da an yi ciniki zai je banki ya tura, ba nasara, ya tafi da su gida ya tarar an ɗiba, ya kuma kasa sanarwa kowa, har ita kanta Sumayya da ta lura yana cikin matsala. Daga shi sai Imrana sai Najib suka san hakan na faruwa. Shi ma Imrana tun yana tunanin abin har ya fara zargin cewa anya kuwa ba Kabir ke ɓoye kuɗin ba. Ta yaya za a rinka cewa ko da yaushe an sace kuɗi? Amma dai bai furta ba domin bai tabbatar ba, don babu wani alamu da zai nuna cewa Kabir macuci ne, duk da cewa dai mugu baya da kama. An sake ɗaukar lokaci Kabir bai farga ba har Alhaji Barau ya zo domin a yi lissafi. A dalilin tsegumi da ya fara kai kawo a kunnensa, ba a san ta ina maganar ta fito ba. Ranar hankalin Kabir ya yi tashin da bai taɓa yi ba. Shi kaɗai sai haɗa zufa yake yi cikin tunanin abin, shi kansa ba zai ce ga abin da aka rasa a cikin dukiyar da ke cikin kantin ba. Har Alhaji Barau Ya lura da rikicewarsa, wannan ya sake haɓaka zarginsa. Aiko dai aka yi lissafi, sai ga Kabir kamar wanda aka samu a cikin ruwa. Kowace kafa ta jikinsa gumi ke tsatsafowa, babu abin da yake maimaitawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wai ma neman kuɗin da ake yi aka rasa ba, a'a, kallon da za a yi masa na macuci a zalumi butulu. Aƙalla babu kuɗi wajen miliyan 6.5. Hankalin Alhaji Barau ya tashi, kallon Kabir yake cike da al'ajabi. Baya son zargin da zai masa a yadda yake kallonsa mutumin kirki, kuma bai taɓa kama shi da cutarsa ba. To amma wannan al'amari ya fice wasa. Kabir, ka yi tunani dai, ko dai akwai waɗanda kake bi kuɗi ba su baka ba? Kabir ya ɗago kai, idonsa jajir, ya ce, wallahi Alhaji, babu wanda nake bi. Na rasa yadda zan kirayi wannan ƙaddara a rayuwata. Alhaji Barau ya ce, ƙaddara ko kuma son zuciya? Kabir, ka bani mamaki, ban taɓa zatonka da ha'inci ba. Duk da cewa shi mutum a fuska ba a gane asalin halayyarsa, me yasa ka zaɓi ka cuce ni alhalin ni ban rage ka da komai ba? Na tausayawa halin da kake ciki, na janyo ka domin mu taimaki juna. Tunawaye suka fara zariya a kuncin Kabir, muryarsa ko fitowa sosai ba ta yi, ya ce, na rantse da girman Allah Alhaji, ban taɓa cutar ka ko da da naira 5 ba. Wallahi ban taɓa tunanin aikata hakan akan kuwa ba, balle kai da ka taimake ni. Alhaji Barau ya yi murmushin takaici ya ce, to idan baka cuce ni ba, ina kuɗaɗen suka shiga, ko kuwa su suka ɓatar da kansu? Sai girgiza kai ya ce, wannan kai ma ka san abu ne wanda hankali ba zai karɓe shi ba. A ce an nemi kuɗi sama da miliyan 6, amma a ce wai ba a san ta yaya suka ɓata ba. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.